Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗauki bayani akan burujin gidan huɗu, burujin Sultan. Lokacin da kaukabin Murika ke burujin Saur, masu burujin Sultanu sun yi fama da matsaloli kaɗan daga ciki kamar haka. Matsaloli dangane da abokai, asara, bashi, da sauran abubuwa dai na matsaltsalin rayuwa an yi fama da su. To yanzu Sartanu yana kaukabin Murika yana 12nka Sultan, wanda yake nufin har yanzu tsugunu bata ƙare ba, akwai wahalhalu. Kuma tajidu nafsaka fi talabil hulul, zaka samu kanka a neman warware matsaloli. Kamar in an ce talabul hulul, ya danganta da neman warwaran matsala, harkar rufanai, harkar ilimin tanjim, harkar bugun ƙasa da sauransu, da ilimin falaki, neman labarai da sauran abubuwa. In an ce hulul kawai, sawa'un zaka ma iya samun wasu daga cikin sultan suna neman warwarar matsala a social media, ko kuma wani al'amarin su ya tafi daidai a social media, ayyan kan ko dai wani nau'i ne. To wannan lokaci lokaci ne da ya daidai da tsare-tsaren al'amuran rayuwa, ba zartaswa ba. Fannin zartaswa gaskiya ka tsaya kafin kake zartar da hukunci akan kowane lamari. Sannan akwai tsoro da gudun gobe za ta zo, da tsu'uba, wahalhalu da ake sha insha Allah, wanda kuma sun shahi tunani a cikin zuciya. Insha Allah masu sultanu za su yi nasara dangane da wannan abubuwan da suke zawa suna damun su. Zai zama damuwa ta ɗan gushe musu a daidai wannan lokacin, saɓanin lokutan baya da suka wuce. Kuma mu'zamu sultan, da yawa daga cikinsu za su samu balaguro cikin watannin daga nan har zuwa September. Akwai alamun balaguro dangane da, ya'ani wasu za su ƙirƙiri tafiya, amma za ta kasance da jinkiri har sai kaukabin Murika ya shiga burujin su, ma'ana daga Jauza'u, fitar shi daga Jauza'u kenan. Kaga da ɗan lokaci kusan wata 2 kenan. Nan zai zama ƙarshen bayani akan sultan a taƙaice kenan. Kafin darussa na gaba, sai mu shiga buruji na gaba, al-Usud. Bayani dangane da masu burujin Usud, buruji mai sifar zaki. A kaukabin Murika, intikalin shi daga Thaur zuwa burujin Aljauza'u, to gidanka ne na gidan 11. Bayanin da yake akwai tahqiqil ahdaf, cimma burika insha Allah. Kuma za ka kasance a sabbin tunaninnika suna shigowa kan masu wannan buruji, tare da alaƙa da mutane iri daban-daban. Abu na farko kenan. Da gidan 11 yana nuna maka yanzu nan, daga yanzu abin da ya gaba, tsawon zaman kaukabin Murika a burujin Jauza'u, yana nuna ma ta haƙiƙi afdalu istifadatin, za ka tabbatar da mafi girma ko kuma mafiya yawa ko mafiya abubuwan da kake so na burace-buracenka, akwai damar tabbatar da su. A halam, kamar mafarke-mafarkenka da kake so, kana son yin kaza, saboda ladai ka faka kafiya, za ka samu ƙwarin gwiwa wanda yake isasshe. Sannan kuma harkar masu harkar media ma, masu wannan buruji suna da damammaki sosai. Kullu ma takafuhu sabiqan, dukkan abin da kake tsoron shi a lokutan da suka gabata kenan, wal'an, to a yanzu zuwa gaba, satakunu ragiban wa qadiran fi al-khawd fi, za ka kasance mai ƙoƙari, zan ce ragiban kuma mai kwaɗai, ƙadiran mai iko cikin kutsawa cikin wannan al'amarin kenan. Zaka samu ƙwarin gwiwa dai insha Allah, in dai baka yi ragwanta ba, kai amfani da tasirin Murika a 11nka. Mu je burjin Al'azra'u, Vierge.